اللعين من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya kawo rayuwarmu zuwa ga wannan rana ta Asabar mai albarka, 2 ga watan Rabi'ul Al'awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 15 ga watan 8, miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam, in har tarihi ya inganta, shekara 2026. Muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka da ke gudana a wannan zaure na tauhidi, wanda aka wa laƙabi da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullahu ta'ala, a wannan santa mai albarka na Modibo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, a wannan jiha ta mu ta Gombe State. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da abin da yake daidai a wannan karatuttuka namu. A kafin mu ɗora, muna ƙara yi wa Allah godiya da ya arzuta mu da dama muka ƙarƙare a zangon Usulus Salasa na biyu. Kuma wajibi ne mu ƙara yi wa mutane godiya, musamman ɗalibai da suka ba da hazaƙa tun da aka fara, wasu ba su missing aji ko da rana ɗaya ba. Wallahi wajibi ne a jinjina muku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Don ɗalibi shine ainihin ƙashin bayan karatu. Idan babu ɗalibi, to babu karatu. Wannan ba ƙaramin jinjina ya kamata a yi wa waɗanda suka dage. Kuma muna roƙo abin da aka samu na ilmi a wannan karatuttuka da aka yi, don Allah a ɗabbaƙa kuma a ƙara yaɗa shi. Wannan shine maksudin kafa mana waɗannan santoci masu albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan aikin da muka yi, kurakurai kuma ya gafarta mana. To, shawara ta bayar mu ɗorar da Alƙawa'idul Arba'a, wanda su ma kusan goyon bayan abin da yake bayan ne, kamar sharha ne na abin da muka yi. Da haka za mu shiga wannan ƙawa'id insha Allah, mu dube su gwargwadon hali. Alƙawa'idul Arba'a, waɗannan ƙa'idodi guda huɗu da shehin malami, talif ne na Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ya ɗorar da su domin su fassara mana abin da muka karanta a baya. Malam ya fara da sunan Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim. As'alullah al-Karim, ina roƙon Allah mai karamci. Rabbal Arshil Azim, Ubangijin al'arshi mai girma, ya mana addu'a, shi ayyata wallaka fi duniya wal akhirah. Ya jibinci al'amuranka duniyanka da lahiranka. Amin. Wa ayyaj'alaka mubarakan, ya ce kuma ya sanya ka mai albarka aina ma kunta, duk inda kake. Amin ya Allah. Wa an yaj'alaka mimman iza udiya shakara, kuma ya sanya ka daga cikin waɗanda in an ba su su yi wa Allah godiya. Wani duk abin da ka bashi barai ma godiya ba, kuma hadisi ya tsawatar, Duk wanda baya godiya ga ɗan kaɗan, ko an bashi mai yawa ba zai gode ba. Wanda bai gode wa mutane kuma ba zai gode wa Allah mai rahama ba. Kaga mutum kaɗan yakan kai shi ga babban laifi. Da haka bayin Allah, addu'an malam Allah ya karɓa mana ita. Duk abin da aka maka na arziki, walau komin karantansa, ka ce Allah ya saka da alkhairi, na gode, ka nuna shauƙi, ka nuna ainihin farin cikinka. Wa izabtuliya sabar, kuma Allah ya sanya ka daga cikin wanda in Allah ya jarrabe shi sai ya yi haƙuri. A wannan gurin akwai gaba mai ƙarfi. An gane bayin Allah, juriya da haƙurin nan yana da wahala, musamman idan jarrabawar nan ta gitta a hannun wani, shine sila. Allah ka ba mu ikon juriya. Wa za aznaba istaghfara, ya ce Allah ya sanya ka cikin idan sun yi laifi sai su nemi gafaran Allah. Wani bai waigawa, ka san Bahaushe ya iya magana, ce waiwaye a don waye? To wani baya waigawa, yana ta tarawa, yana ta tarawa, baya duba baya. Ran da aka tattaro aka ɗora masa fata shi bai yiwa. Allah ya kare mu. Bayan Allah, idan muka yi wa Allah laifi, mu nemi gafaransa. Yana daga cikin abin da malai mana addu'a, domin Allah ya yabi iri waɗannan mutane, za mu kawo aya insha Allah. Fa inna haula'i salasa, waɗannan abubuwa guda uku, unwanus sa'ada, agaji ne na samun tsira. In ka ji sa'ada, to ɗan aljanna kenan insha Allah. Duk wanda ya zamo ya rayu a cikin sa'adatu diniya, to ɗan aljanna ne. To Allah ya haɗa mana da sa'adatu duniya ɗin ma, mu haɗa duka biyu, a ɗan murɗe ‘yan kaji kuma a shiga aljanna, ba haka ba ne? Allah ya haɗa mana su, mu samu sa'adatu darain, dunyawiya wal ukhrawiyya. Malai shi ila sani arshadaka Allahu li da'ati, Allah ya shiryar da kai ga masa biyayya. Ka sani annal hanafiyyata millata Ibrahim, abinda ake kiransa hanafiya ɗin nan ita ce tafarkin Annabi Ibrahim, yani addinu an ta'budallahi, shine ka bautata wa Allah wa shi kadai, mukhlisan lahu ad, kana tsarkake ibadan ga Allah. An gane ko? Kama gala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Zariyat aya ta 56: wa ma khalaqtul jinna wal ins, ban halicci aljan da mutum ba, illa liyabudun, sai don su bautata mini, in ji Allah. Ɗazu imam ya kawo mana wannan aya. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ban nufin su arzita ni, ma'ana su kawo mini wata dukiya. Wa ma yuridu an yud'imun, ba ni nufin su ciyar da ni. Ƙarshe ma sai Allah ya kulle da ai abincin da dukiyar ma daga hannunsa ne. Inna Allah huwa razzaq zul quwwatil matin, shine mai azurtawa. Allah ka azurta mu. Fa iza arabta, in ka gane, anna Allah khalaqaka li ibadati, Allah ya yi ka domin ka bautata masa, falam, ka sani, annal ibadata la tusamma ibadatan, ibada ba a kiranta ibada illa ma'a tauhid, sai tare da kadaita Allah. Muna tare bayin Allah? Sai tare da tauhidi. Yadda malam ya gaya mana ɗazu, nasiyan da ya mana, idan an rusa tauhidin mutum ya rushe, to sunansa na musulmi babu, bai da amfani. Iddi'ai shi musulmi ne ba shi da amfani, wallahi ba shi da rumfan da za a ɗora masa aiki. To da haka ibada ba a kiranta ibada sai tare da kaɗaita Allah. Kama annas salata la tusamma salatan, kaman dai sallah ba a kiranta sallah illa ma taharati, sai tare da tsarki. Haka kawai mutum yana tare da najasa, bai yi alwala ba, ya zo kawai ya hau sallah, ina sallan za ta je? Ba inda za ta je, sai in larura ta kama, nan kuma babinsa daban. Fa idza dakala shirk fil ibada, idan shirka ta shigan ma ibada, fasadat, sai ta lalata ta. Kal hadas idza dakala fil ma, kaman hadasi idan ya shiga a cikin tsarki ko ruwa. Idza dakala fi taharati aw dakala fil ma afsada, sai ya lalata ta. Fa idza arabta, in ka gane, anna shirka idza khalala al ibada, lalle shirka in ta shakudu da ibada, afsadahu, za ta lalata shi, wa ahbada al amal, za ta rusa aikin gaba ɗaya, wa sara sahibuhu min al khalidina fi nar, mabocin ibadan da yake tare da shirkan zai dawwama a cikin wutar Allah. Allah ta'ala ya kare mu.
Arafta, zaka gane, anna ahamma ma alaik, mafi girman abin da ya wajaba a kanka, ma'rifatu zalik, ka san wannan ainihin shirkan. Ka fara sanin shirkan tukuna kafin ka tsaya ga kaɗaita Allah. Do ai a Qur'ani sanda aka gaya ma sai ka kafirce gumaka sannan ma ka bauta, kai imani da Allah. Ba a hada imani da Allah da tarayya da wani. Ba a hada ibadan Allah tare da shirka. Muna tare? Sai ce wajibi ne ka san wannan, la'allallah, ba mamaki, tabbas, ayyukhlisak, Allah ya kuɓutar da kai, min hazi shabika, daga wannan tarko na shaitan. Wa hiya shirk billah, shine hada Allah da wani. Allazi qala Allah ta'ala, wadda Allah ta'ala yi magana fi a cikin al'amari, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai bari a yi tarayya da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha, yana gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so. An gane? Amma shirka ita Allah baya bari, baya daga kafa. Duba Suratul Nisa aya ta 116. Wa zalik bi ma'rifati arba'i qawaid, wannan kuma bai yiwuwa sai da sanin ƙa'idodi guda huɗu. Zakara Allah ta'ala fi kitabi, wadda Allah ta'ala ya ambata su a cikin littafinsa Alƙur'ani mai daraja. Za mu je? Mu je na farko ko dai, tunda wannan shimfiɗa ne. Yayi haka sai mu tashi alaƙa'id ɗin ko? Barakallah. To bari maimaita. Alƙawaidul arba'a, ƙa'idodi guda huɗu na talifin Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wa li mashayiki. Ya buɗe wannan ƙa'idodi da basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace as'alullah al-karima, ina roƙon Allah mai karimci, Rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka, ya jibince ka, fi duniya, a duniyanka, wal akhirah, da lahiranka gaba ɗaya. Amin ya Allah. Wa ay yaj'alak mubarakan, kuma ya sanya ka mai albarka, aina ma kunta, duk inda kake. Allah ka ansa mana. Wa an yaj'alaka mimman idza udiya shakara, kuma ya sanya ka cikin waɗanda idan an ba su su yi godiya. Wa idza tuliya sabara, idan an jarrabe su su yi haƙuri. Wa idza aznaba istaghfara, idan sun yi laifi, sun yi zunubi, su nemi gafarar Allah. Kamar yadda muka faɗa, Allah ya yabe su a Qur'ani: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. Su ne idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu, take su tuna Allah ya haramta, fastaghfarullah, sai su nemi gafaran Allah. An gane ko? Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, babu mai gafarta zunubi sai Allah. Bana babu wanda yake da wannan dama ya gafarta maka laifukanka sai shi Allah mahalicci. To da haka shi kaɗai za mu nemi gafaransa in dai na zunubi ne, ba kuskure ba. Kuskure kuma daban ne, za ka iya wa ɗan uwanka. To wannan kuma in kashe wane ya fe mini, baka haɗa Allah da wani a wannan gurin ba. Muna tare bayin Allah? Kuskure ka yi wa ɗan uwanka kuskure ko da gangan ne, kana da dama ka nemi gafaran shi. To amma zunubi babu wanda za a nemi gafaransa a wurin shi sai shi Allah subhanahu wataala. Malai shi fa inna haula'i salasa, waɗannan ƙa'idodi guda uku, unwanus sa'adati, su ne ma'agaza a cikin tsiran bawa. Allah ka azurta mu da haɗe su. Za su zo ga sunan a farko wanda su aka karanta mana. Misali, addu'an da ya maka, wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, ɗaya. Wa an yaj'alaka mimman iza udiya shakara, kaga biyu. Wa iza tuliya sabara, wa iza aznaba istaghfara. Waɗannan su ne nau'uka da ya malai ambata mana. Idan mutum ya tara su, to ya samu tsira, ya samu sa'adatu dunya, a sa'adatu diniya, ya samu sa'ada, nasara na ainihin addini. Kuma rayuwa ma insha Allah sai ka same ta a yardan Ubangiji. Dalili, ai mahaƙurci shi yake ainihin tsayuwa idda Allah ya tsaye da shi, bai tsallaka katangan wani. Ba rashin haƙuri yake sa a yi sata ba, rashin haƙuri yake sa ake dukkan wani sabo.
To kaga wanda ya samu juriya, kaga ya samu sa'adatud duniya din ma kanta. Malai she'ilam sani arshadaka Allahu li da'ati, Allah ya shirya da kai ga masa biyayya. Annal hanafiyyata, abin da ke kiransa hanafi, millata Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim, ya ni dinahu an ta'budallahi, shi ne ka bautata wa Allah wa da shi kadai, mukhlisan lahu dina, kana mai tsarkaka ibadan ga Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a suratul Zariyat aya ta 56: wa ma khalaqtul jinna wal ins, ba mu halicci aljan da mutum ba, illa liya'budun, sai don su bautata mini. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ban nufi su azzata ni, wa ma uridu an yud'imun, ban ce su ciyar da ni ba, ma'ana ban yi nufi su ciyar da ni ba. Inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai azzutawa, zul quwwatil matin, ma abocin ƙarfi mara ainihin karewa, shine almatin, ƙarfin ƙarfa ƙarfa ko ƙarfin da bashi da ranar zagwanyewa. Duk ƙarfin abu a duniya akwai ran da zai zagwanye, ya karye, ya ƙare. To ƙarfin Allah almatin ne. Fa iza arabta, in ka gane, anna Allah khalaqaka li ibadati, Allah ya halicce ka domin ka bautata masa, falam, ka sani, annal ibadata la tusamma ibadatan, ibadan ba a kiranta ibada, ba ta ansa sunan ibada, illa ma tauhid, sai tare da tauhidi, shine ta Allah. Kama anna salata la tusamma salatan, kamar yadda sallah ba a kirayanta sallah, illa ma tahara, sai tare da tsarki. Fa iza dakala shirk fil ibadati, idan shirka ta shiga ma ibada, fasadat, sai ta lalata ta, kal hadas idza dakala fi tahara, kaman kari hadasi idan ta shigo matsarki. Ka je ka yi tsarkin ka, kila ma ka hada da alwala, sai ka zaga ka je kai bawali ko kai bayan gida, shikenan, ina wancan tsarki, ina wancan alwalar? Ta mutu. To haka shirka in ta shiga ma ibada ta mutu. Fa iza arabta, in ka gane, anna shirka idza khalada al-ibadati, idan shirka ta shakudu da bauta, afsada, za ta lalata shi, wa ahbada al-amal, za ta rusa aikin gaba ɗaya, komin tarin ta ba ruwan Allah da ita. Wa sara sahibuhu min al-mukalidin aw min al-khalidina fi an-nar, zai wayi gari cikin wanda za su dawwama a cikin wuta. Allah ka kare mu. Arabta, zaka gane, anna ahamma ma alaik, mafi girman abin da ya wajaba akan ka, ma'rifatu zalik, sanin waɗannan ƙa'idodin wanda za su gyara ma ibada da kuma wanda za su rusa ma ibada. La'allallahu, ba mamaki Allah ɗin nan, ayyukulisa, kai tsamo ka, min hazi shabika, ga barin wannan tarko, wa hiya shirku billahi ta'ala, shine hada Allah da wani, allazi qala Allah ta'ala fi, wadda Allah yayi magana akan wannan al'amari a cikin suratul Nisa aya ta 116: inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, bai gafartawa, an yushraka bihi, ayi tarayya da shi, a hada shi da wani abu, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so. Wa zalik, wannan baya samuwa, illa bi ma'rifati arba'in qawaid, sai da sanin ka'idodi guda huɗu, malam zai kawo su. Zakara Allah ta'ala fi kitabi, wadda Allah ya ambata su a Qur'ani. Za a kawo mana su ala tafsil insha Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Za mu iya zuwa karatu? Tayyib. Ta bismillahir rahmanir rahim. As'alullah al-karima, ina roƙon Allah karimi, rabbal arshil azimi, ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka, ya jibinci lamuranka, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, wa ay yaj'alaka mubarakan, kuma ya sanya ka mai albarka, aina ma kunta, duk inda kake, wa an yaj'alaka mimman idza udiya shakara, ya sanya ka cikin idan an ba su su yi godiya, wa idza tuliya sabara, idan kuma aka jarrabe su sai su yi haƙuri, wa idza aznaba istaghfara, idan kuma yayi laifi sai nemi gafaran Allah. Fa inna haula'i salasa, lalle waɗannan abubuwa guda uku, unwanu sa'adati, Su ne masu agaji wa bawa zuwa ga tsira. Ilam, sani, arshadaka Allahu li da'atihi, Allah ya shiryar da kai ga masa biyayya. Annal hanafiyata, ka san hanafiya ɗin nan, millata Ibrahim, shine tafarkin Annabi Ibrahim. An ta'budallaha wahdahu, shine ka bautata wa Allah kadai. Mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake ibadan a gare shi. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi: Wa ma khalaqtul jinna wal insa, ba mu halicci aljan da mutum ba, illa liya'budun, sai don su bautata mini. Fa iza arafta, idan har ka gane, annallaha khalaqaka li ibadati, lalle Allah ya halicce ka don bautata masa. Fa'lam, to ka sani, annal ibadata la tusamma ibadatan, ibada ba ta ansa sunan ibada, illa ma'a tauhidi, sai tare da kaɗaita Allah. Kama anna salatu la tusamma salatan, kaman dai sallah ba ta ansa sunan sallah, illa ma'a taharati, sai tare da tsarki. Fa iza dakala shirku fil ibadati, idan shirka ta shigo wa ibada, fasadat, sai ta lalata ibada. Kal hadasi, tankar ainihin hadasi, iza dakala fi taharati, idan ya shigo ma tsarki. Fa iza arafta, idan har ka gane, anna shirka iza khalada al ibadata, lalle shirka idan ta shiga mai bauta, afsadahu, tana lalata shi, wa ahbada al-amal, tana rusa aikin gaba ɗaya. Wa sara sahibuhu, ma'abocin addinin zai wayi gari, min alkalidina fin nari, cikin masu dawwama a cikin wuta. Arafta, za ka gane, anna ahamma ma alaika, lallai mafi girman abun da ya wajaba a kanka, ma'rifatu zalik, shine sanin wannan abin. La'alla Allah, ba mamaki madaukakin sarki, ay yukhlisaka min hazihi shabika, ya kuɓutar da kai ga barin wannan tarko. Wa hiya shirku billah, shine hada Allah da wani. Allazi qala Allah ta'ala fihi, wadda Allah madaukakin sarki yayi magana akan lamarin. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, ay yushraka bihi, ayi masa tarayya, amma wa yaghfiru ma duna zalik, yana gafartawa koma bayan shirka, liman yasha, ga wanda ya so. Wa zalika, wannan zai samu, bi ma'rifati arba'i qawaid, sanin ƙa'idodi guda huɗu. Zakaraha Allahu ta'ala, Wanda Allah ta'ala ya ambata ta fi kitabihi, a cikin littafinsa. Barakallahu. Tayyib. Yayi? To mu sake da. Bismillahir Rahmanir Rahim. As'alullah al-karima. Ina roƙon Allah karimi. Rabbal arshil azimi. Ubangijin al'arshi mai girma. Ayyata wallaka. Ya jibinci lamuranka. Fi duniya wal akira. A cikin duniyan nan da ma lahira. Wa an yaj'alaka. Kuma ya sanya ka mubarakan, mai albarka, aina ma kunta, duk inda kake. Wa an yaj'alaka, kuma ya sanya ka mimman iza udiya shakara, cikin idan an ba su su yi godiya. Wa iza tuliya sabara, idan aka jarrabe su su yi haƙuri. Wa iza aznaba istaghfara, idan kuma yayi laifi sai ya nemi gafaran Allah. Fa inna haula'i salasa, lalle waɗannan abubuwa guda uku, unwanu sa'adati, su ne masu agaza wa bawa cikin tsira a rayuwar shi. Elam, ka sani, arshadaka Allahu lida'ati, Allah ya shiryar da kai ga masa biyayya. Annal hanafiyata, ka san hanafiyan nan, millata Ibrahim, shine tafarkin Annabi Ibrahim. An ta'budallaha wahdahu, shine ka bautata wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu dina, kana mai tsarkake ibadan gare shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi, wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci aljan da mutum ba, illa liya'budun, sai don su bautata mini. Fa iza arafta, idan har ka gane, anna Allah khalaqaka li ibadatihi, Allah nan ya halicce ka don bautata masa. Fa'alam, to ka sani, annal ibadata, lallai ibada, la tusamma ibadatan, ba a kiranta ibada, illa ma tauhidi, sai tare da tauhidi. Kama anna salata, kaman dai sallah, la tusamma salatan, ba a kiranta sallah, illa ma'a daharati, sai tare da tsarki. Fa idza dakala shirku fil ibadati, idan shirka ta shiga mabauta, fasadat, sai ta lalace, kal hadasi, tankar hadasi, idza dakala fi taharati, idan ya shiga matsarki. Fa iza arafta, idan har ka sani, anna shirk, lalle shirka, iza kalada ibadata, idan ta shakudu da ibada, afsadahu, takan lalata shi, wa ahbada al'amal, takan rusa aikin gaba ɗaya. Wa sara sahibuhu, mai addinin zai wayi gari, min alkhalidina fin nar, cikin masu dawwama a cikin wuta. Arafta, zaka sani, anna ahamma ma alaik.
Lalle mafi girman abin da ya wajaba a kanka, ma'rifatu zalik, shine sanin wannan abin ɓarnan. La'alla Allah, tabbas Allah, ay yukhlisaka, zai kuɓutar da kai, min hazihi shabika, daga wannan tarko, wa hiya shirku billahi, shine hada Allah da wani, allazi qala Allah ta'ala fihi, wadda Allah madaukakin sarki yayi magana a ciki. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, bai gafartawa, ay yushraka bihi, ay masa shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafartawa koma bayan shirka ga wanda ya so. Wa zalika, wannan kuma baya samuwa sai bi ma'rifati arba'i qawaid, sanin ƙa'idodi guda hudun nan. Zakarahu Allah ta'ala fi kitabi, wadda Allah madaukakin sarki ya ambata su a cikin littafinsa. Barakallahu fiku. Masha Allah, bari in maimaita mana ko da sau biyu insha Allah kafin lokacin namu ya karkare. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai jin kai mai rahama. As'alullah al-Karim, ina roƙon Allah mai daraja, mai karamci. Rabbal arshil azim, Ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka fi dunya wal akhirah. Ya jibinci lamuranka duniyanka da lahiranka. Wa an yaj'alaka mubarakan, kuma ya sanya ka mai albarka, aina ma kunta, duk inda kake. Wa an yaj'alaka, sannan ya sanya ka, mimman iza udiya shakar, idan aka bashi yakan yi godiya. Wa idza tuliya sabara, idan aka jarrabe shi yayi haƙuri. Wa iza aznaba istaghfara, idan kuma ya laifi sai nemi gafaran Allah. Fa inna haula'i salasa, lalle waɗannan ƙa'idodi guda uku, unwanus sa'adati, su ne masu agazawa bawa zuwa ga tsira. Ilam, sani, arshadaka Allahu lida'ati, Allah ya shirar da kai ga masa biyayya. Annal hanafiyata, lalle hanafiya ɗin nan, millata Ibrahim, shine tafarkin Annabi Ibrahim. An ta'budallaha, shine ka bautata wa Allah wa da shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake ibadan gare shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi: wa ma khalaqtul jinna wal ins, ban halicci aljanna mutum ba, illa liya'budun, sai don su bautata mini. Sai Allah ya kore bukatansa gare mu shi: ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ba ni nufi su azzata ni kuma ba ni nufi su ciyar da ni. Inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai azzatawa, zul quwwatil matin, ma abocin ƙarfi mai karewa. Fa za arabta, in ka gane, anna Allah khalaqaka li ibadati, Allah ya halice ka don ka bautata mishi. Falam, ka sani, annal ibadata, ibada, la tusamma ibadatan, ba a kiranta ibada, ba ta amsa sunan ibada, illa ma tauhid, sai tare da tauhidi, shine ta Allah. Kama anna salata la tusamma salatan, kaman dai sallah ba ta amsa sunan sallah, ba a kiranta sallah, illa ma taharati, sai dai tare da tsarki. Wa idza dakala shirku fil ibadati, da zaran shirka ta shiga mai ibada, fasadat, sai ta lalata ta. Kal hadas, kankar hadasi, idza dakala fi taharati, idan ta shiga matsarki. Fa idza arabta, in ka gane, anna shirka idza khalada al ibadata, shirka idan ta shakudu da bauta ibada, afsada, za ta lalata shi, wa ahbada al amal, takan rusa aikin gaba ɗaya. Wa sara sahibuhu min al khalidina fi nar, za wayi gari mai ibadan, mai wannan hada Allah da wani, yana daga cikin masu dawwama a cikin wuta. Allah ka mana kariya. Arabta, zaka gane, anna ahamma ma alayka, mafi girman abun da ya wajaba a kanka, ma'rifatu zalika, shine sanin wannan tarkunan. La'alla Allah, ba mamaki Allah, ayyukulisaka, ya kuɓutar da kai, ya kamo ka, min hadhihi shabika, Gabarin wannan tarko. Wa hiya shirku billahi, ita ce hada Allah da wani, ita ce shirka. Alladhi qala Allah ta'ala fi, wadda Allah madaukakin sarki ya magana a kansa: inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bi, bai gafartawa a masa tarayya, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta kuma bayan shirka ga wanda ya so. Wa zalika, wannan baya samuwa illa kenan bi ma'rifati arba'i qawaid, sai da sanin ƙa'idodi guda huɗu. An gane ko? Zakara Allah ta'ala, wadda Allah madaukakin sarki ya ambata su, fi kitabihi, a cikin littafinsa. Allahul musta'an. Time ma kuma yayi ko? Time yayi. To muna da tambaya ɗaya zuwa biyu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na inda malam yake cewa Rabbul arshi azim, Ubangijin al'arshi Mai girma.
mai girma.
Za mu yi faɗin Rabbul arshi azim ko sai dai yadda ya faɗa rabbi wannan?
So A za a faɗa. Ai yadda sigar ta zo ne ai. Za ka cewa rabba, akwai inda za ka sanar da rabba ma ai. An gane ko? To za a iya cewa rabbu. Eh, duka yadda sigar ta zo ne, sai ka ga nan ya sa mana rabbul rabbil arshi ko ya sa ko? Rabba, rabbal arshi, duka ɗaya ne. Bi ma'ana wahid insha Allah. Allahu ta'ala alam. Na'am. Na'am saurayi. Na'am. Kaman kari. Menene za a ce masa hadas kam? Najasa. Very good. Najasa. Kaman najasa in ta shigan ma alwala. Shine muka buga misali, mutum yayi tsarki yayi alwala, sai alwalan nan tana nan, sai ya ji bukatan zai zaga, sai je bawali kuma ya je bayan gida. Ina wancan alwala da tsarkin? Babu ita ko? To haka shirka in ta shiga ibada, tankar wannan abin da ya shiga ma waccar alwala ta rusa ta gaba da. Na'am Sheikh Hajji. Na'am. Ba wani ko? To alhamdulillah, nan za mu yi matsaya insha Allah. Sai Allah ta'ala ya nuna mana sati muna raye muna masu lafiya, mu zo mu shi. Na'am. Wa idhabtuliya, idan aka jarrabe shi, sabara, sai ya haƙuri. Saboda da daman mu ba ma shin jarrabawa saboda rashin haƙuri da ɗaukan abun daga Allah. To kaga duk wanda Allah ya bashi sa'a, in an jarrabe shi yakan jure ya ci jarrabawa, to yayi nasara, Allah ya taimake shi. Allah ya taimake mu mu zama cikin su. Amin ya Allah. Allah ta'ala ya datar da mu akan tafarki mafi daidai a cikin rayuwarmu, ya kare mu da dukkan abin da yake na matsala a rayuwarmu wanda za ta jawo mana matsala tare da mahaliccinmu. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, ya gafarta mana kurakurenmu. Muna tawassuli da wannan zama da sauran ibadunmu, muke ƙara addu'a dai ba ma ƙosawa ba ma gajiyawa da shi dan buram dakta da ya mana wannan ainihin gata. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar shi albarka da zuriyarsa. Iyayen da yawa wannan aiki, Allah ta'ala ka kai musu wannan ladar da ke ibadun da ake gabatarwa, ya lulluɓe su da rahama tare da iyayenmu da magabata, shi da zuriyarsa da namu zuriyar gaba da Allah sanya musu albarka. Allah ka azurta mu da ainihin imani na haƙiƙa, ka kare mu da shirka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله.